Hausawa na cewa fahimta fuska. Duba da cewa malamai a ƙasar nan sun yi ta ruwan martani ga shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, bisa ga furucin da suka ce yayi, wanda suke su a ganin suna ganin yana faɗa da shari'ar Musulunci, a inda ya yi suka ga 'yan ƙasarsa da suke karatu a ƙasar Saudiya cewa masu wayanda suke karanta wato ainihin shari'ar Musulunci. To malamai da dama sun yi martani akan wannan magana tasa. Daga cikin malaman, na san kun saurari bidiyoyi da dama, akwai Malam Ibrahim Kaduna, akwai Malam Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu da sauransu da dama. Duka sun yi martani mai zafi da raddi ga shi wannan shugaban ƙasa, wato Ibrahim Traore. A fahimtarsu suna ganin kamar ya yi jahilci ko kuma yana faɗa da addinin Musulunci ne. To kuma kwatsam sai ga ɗaya daga cikin malaman wanda shi kuma a tasa fahimtar ya yi fahimta wacce ta sha bamban da tasu, wato Sheikh Yusuf Obajana, a cikin wani bidiyo da ya yi bayani sosai har ya kawo misalai da manyan malamai a ƙasar nan waɗanda sun shuɗe, Allah ya musu rahama, kamar su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da su Albanin Zaria, cewa sun kasance bayan sun yi karatun addini sannan kuma sun samar wa kansu wasu abubuwa da za su yi dogaro da su, irin su Sheikh Abdulwahab. Shine har yake danganta ita maganar Sheikh Ibrahim Traore da cewa shi ba wai shi a tasa fahimtar kenan ba yana faɗa da shari'ar Musulunci ba ko karatun addini, a'a, malamai su zama masu tsayawa da ƙafarsu, masu dogaro da kansu. A cikin bayanan nasa yana ƙara ba da misali da cewa ƙasar nan ba ta da wani tanadi da ta yi wa malaman addini domin kula da rayuwarsu. Don haka yake ganin matuƙar malamai suna son su zama masu izza, masu kuma karanta da'awarsu ta ɗore cikin girma da mutunci, ya kamata a ce suna da sana'o'i nasu, ba wai su dogara da gwamnati ba, a inda yake ba da misali da cewa shi ma wannan shugaban ƙasa manufarsa kenan. To wannan kyakkyawan zato da wannan malami ya yi wa wannan bawan Allah, muna fata Allah ya sa haka ne, duba da cewa matuƙar wannan kyakkyawan zaton da ya masa, in dai ba haka ba ne, in dai a zuciyar shi yana ganin yana faɗa da shari'ar Musulunci ba ne, to ya ɗauko dala da gammo ko kuma ya ɗauko faɗin da ya fi ƙarfinsa. Kan cika ku da surutu, ku saurari bayanin Sheikh Yusuf Obajana inda ya yi bayani mai zurfi akan lamarin.
Yanzu kwanakin baya Sheikh Abdulwahab Abdallah, Allah ya ƙara mishi lafiya, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya yi wani bayani, yake cewa lokacin da muke Madina, ɗan abin da muke samu, ya ce muna turowa gida Najeriya da ni da Malam Ja'afar, ya ce ana mana kasuwanci. Ana ila wani ya taɓa jin maganar nan ko? Ya ce ana jujjuya mana. Ya ce ko da muka dawo, already dukiyanmu ta zama hamshakiyar 'yar kasuwa. So muna da hanyar da muke da shi na rayuwa, ba sai mun yi ma wani maula ko bara ko bambadanci sannan mu samu abin da za mu ci ba. Suna da hanya. Sannan misali na biyu, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta masa. Tun kafin ya je Saudiya fa jama'a, hamshakin dan kasuwa ne. Na ji shi da kunne na yana cewa tun kafin ya tafi Saudiya, ya yi lokacin da a kasuwan Bauchi, cikin garin Bauchi, babban kasuwan Bauchi, ya ce babu wani matashi, in dai kuɗin shi ne ba na baban shi ba ne, wanda ya kai shi jari a hannun shi, babu. Kayan wuta yake sayarwa, electronics. Ya ce ba matashin da ke da kuɗi irin nawa a cikin wannan daular fa. Dr. Idris ya tafi Saudiya, ya je Jami'atul Islamiyya ya karatu. Shi yasa da ya dawo bai zama matsiyaci ba. Yana dawowa, ko da ya tafi ana juya wannan kuɗin. So ko da ya dawo Najeriya, kuɗi ya haɓaka, kasuwanci ya turumbatsa, albarka ya zo. Sai ya dawo yana da'awa mai yanci. Yasa kaga nan da nan jama'a suka cika gaban shi, so da baya bara, baya roƙo, baya kallon shaddan kai kasa gaya ma gaskiya, ko kai waye zai gaya maka. Kuma duk wani mai neman wata mukami a jihar Bauchi tun a lokacin da aka fara demokuraɗiyya har san da ya bar duniya, ba wanda baya share kafarsa ya zo gidan dakta da neman goyon bayansa. Malam Albani namu na Zaria, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya amshi shahadarsa. Lokacin da ya zo yana da awa, ya ga yana da manufofi da dama wanda manufofin ba za su taɓa cika ba, dole sai an haɗa da kuɗi. Me na gaya muku a nan? Malam ya kulle makarantar, ya tafi na ya je neman kuɗi. Da ya nemo kuɗi ya samo ya dawo, sai ya buɗe makarantar, yana ba da karatu, yana ba da kuɗi, kuma yana ba da project. Yau gashi Malam Albani ya kwanta ya mutu. Project ɗin da ya bari a ƙasa kawai guda ɗaya, Sama da mutum ɗaruruwa ne suke rigima a kai. Project ɗaya na makaranta kawai ana ta rikici a kai. Shi ya je ya nemo kayan shi ba. Su masu rikici akan da za su gane wannan da sun huta. Shi ya je nemo kayan shi. Lokacin da ya je nemo kayan shi kuma ya zama malami, ya ajiye karantarwan da karatun, ya je koyan sana'a, ya je neman kuɗi da ya samu sai ya dawo. Tunda ƙasanmu har yanzu ba ƙasa ce wacce ce kan saikulan taimakon masu da'awa ba. Dole ka miƙe ka nema da kanka, ka yi ma kanka. In Allah ya kawo wani akan hanya ya taimake ka, dama baka jiran shi, already kana neman na kanka. So to wannan maganan da ya faɗa, shi ya duba waɗannan mutane kusan 800 a ce su gama karatu a jami'ar musulunci su dawo ƙasansu, ba su da sana'a sai karantarwa kawai, banda malaman da ke gida. Da Allah hasada ba zai riƙa kulluwa tsakanin malamai ba, fitina ba zai riƙa faruwa ba, tahasud na ulama ba zai riƙa tasowa ba, ba za a riƙa samun cece kuce ba. Daga nan ba sai kaza sai kaza ya faru ba. Idan malamai 800 suka so su birkita kasan Burkina Faso, wallahi za su tada yaƙin da kasan gaba ɗaya ta zama toka. 800 ba irin Najeriya ba ne. A Najeriya malamai 8,000 ma ba za su iya kai, malamai 800,000 ba za su iya yin komai a Najeriya ba. Ba abin da za su iya yi, saboda population ɗinmu yana da yawan da mun fi ƙarfin wato adadin malaman da za su iya tare wani abu wanda za a ce sun mai da ƙasan koma baya. So yanzu abin da yake gani shi a gaban shi shine an tsere musu a ci gaba a duniya. Ba za ka taɓa haɗin da ka san ba za a haɗa jikanka da kai a ce ya fi ka shekara ba, haka ba za ku taɓa haɗa Burkina Faso da Najeriya ba. In dai jikanka ɗan da ƴakka ta haifa ko ɗan da ɗanka ya haifa, akwai yadda za a shiga ruɗani a ce shekarun shi ya zo irin naka ko ya fi ka shekaru. In akwai da za a shiga ruɗani akan wannan, to akwai yadda za ka iya comparing ɗin ƙasan Burkina Faso da Najeriya. Ƙasa ne daban-daban, ba iri ɗaya ba ne. Burkina Faso kamar ɗaki ne daga cikin ɗakunan cikin gidan da take da ɗaki guda 1000 a Najeriya. So idan muna ɗaukar abu muna siffanta ta a Najeriya, to za mu yi ta shiga abin da har mu wuce iyakan abin da muka sani ba. Abin da zai ba ku mamaki, su musulman ƙasan, ba musulmai a ƙasan ne? Na gaya muku su ne kaso 63, kaso 63.4 adadin musulman ƙasan. Ina suke? Ba su da bakin magana ne? Idan abin da ya faɗa sun ga cewa yana da implication a addininsu, muna da yaƙinin akwai masu addinin da ko Najeriya aka kawo su malamai ne, kuma za su karantar da wasu malamai a Najeriya, amma sun ja baki sun yi shiru. Ma'ana su sun gane maganar da yake. Ina fata an gane. Amma dangana ma musulunci rashin wayewa, cewa abin da suke buƙata shine kimiyya, technology, to in ya dangana ma musulunci wannan kuma, to ya bayyana jahilcin shafili. Ba wani addinin da ya kai musulunci technology a duniya, babu. Ba wani ilimi da na rantse da Allah wanda ake tutiya da shi a yau a duniya wanda asalin wannan ilimin ba musulunci ba ne ba. Ga littafai na an rubuta, ka je ka riƙa nema ka karanta an ka iya boko da Quranic and Sciences, ka je ka duba ka riƙa karantawa, ka ga science na Qur'ani da ya zo da su. Ba wani science a duniya wanda asalin shi ba Qur'ani ba ne. Duk wani ilimin science da kake gani wanda ya gawurta, in ka bincika asalin wanda ya fara samar da wannan ilimin, za ga yana da alaka da musulunci. So in ya jingina ma musulunci irin wannan jahilcin kuma, to ya tabbata ba gidaje gabu. In ya jingina ma cewa in suka je suka yi karatun za su dawo su ɗaura al'umma akan jahilci, to ya tabbata jahili ne. Amma idan yana nufin za su dawo a mutanen da ba gurbin su a ƙasan, ba su da sana'a, rashin sana'an kuma zai iya haifar da komai, to wannan ka abin lura ne. Duk mutumin da ya girma, ya balaga, ya yi iyali, idan bai da sana'an da zai riƙe kansa, yadda ƙasar ruwa ne ka toshe mata hanya, in aka yi ruwan sama tafkin nan ya cika, zai buɗe ma kanshi hanya ko ba zai buɗe ba? Hanyar da zai buɗe ya rage, ko dai ya buɗe hanya mai kyau ko kuma ya buɗe hanya mai mara kyau, amma dai sai ya buɗe. To duk wanda ya je karatu ya dawo, in bai samu sana'an da zai yi ba, na rantse da Allah sai ya neman ma kanshi hanyar samun kuɗi, ko dai hanya mai kyau ko mara kyau. Zama zai ya mutu da yunwa? Ba zai zauna ya mutu da yunwa ba. Dole ne ya miƙe ya nemi abin da zai ci, ya nemi abin da zai sha, ya nemi abin da zai riƙe iyalan shi da shi. Yana bayyana musu cewa idan fa kuka dawo, in dai Qur'ani kuka koya da hadisi da shari'a da usulul fiqh, ku sani mu ƙasan nan ba mu bukatan wannan.
Kuma wallahi ba za mu ɗauke ku ana biyan ku dukiyan ƙasa ba. Da haka ku koyo da sana'a, kuna karatunku kuna sana'a. Kar ku taɓa tsammanin tun da kun dawo gwamnati za ta ba ku wani abu. A aikace wannan shine abin da ke faruwa a Najeriya. Shugabanninmu faɗa ne kawai ba su yi ba, amma shine exactly abin da ke faruwa a Najeriya. Duk wanda ya je wata ƙasa, in kai karatun addini ka dawo, ka shiga matsala a Najeriya. Ba ruwan kowa da kai. In kai wasa, wallahi ko masallaci ba za ka samu irin wannan, kana irin wannan ta'alim din ba. Sai dai a buɗe maka islamiyya, ka je ka karantar da yara, kana koya musu alifin ba'u, wallahi kana koya musu bari wa biba. Abin da za su tura ka kenan. Ke yasa ka ga duk wanda ya gama ya dawo sai ya Abuja, ya je neman limanci. Allah ka bani limancin da zai riƙa yana biya na albashi. Kaga ai tir da irin wannan. Ina ma a ce sanda kake can ɗin da gaske ka koyi sana'a, ko kafin ka je ka iya sana'a, ko da ka dawo ka koyi sana'a, ka tsaya da kanka. Sai ka zo kana yin da'awa, da'awa mai yanci. Yan Madina dubu nawa ne a Najeriya? Guda nawa ne ka sani yan Madina wanda Allah ya ɗaukaka su kuma suna da arziki? Lissafo musu wanda Allah ya ɗaukaka su kuma ya ba su arziki, ga ilimi suna karantarwa kuma ga arziki suna da shi, guda nawa ne? Idan kuma ka lissafa su, kaso 90 ɗinsu sun samu arzikin ne jikin 'yan siyasa, na rantse da Allah, da gwamnati. Allah ne ya tidda su, da suka dawo sai suka samu ubangida a siyasa ko ubangida a gwamnati, sai ya riƙa ɗaukar nauyinsu, suna kawo project yana musu, har suka gina masallaci, har suka gina makaranta, suka samu wurin zama. Daga abin da suke samu a wannan mu'assasa nasu har suka kafa wata kasuwanci suna yi. Abin da ya faru kenan. Sauran fa suna nan a zuba. Na rantse maka da Allah, sai ka ga mutum ya yamushe kamar lawashin albasa. Sai ka ce wannan fa, sai a ce maka Almadani ne. Almadani ai Madina je yi karatu. An bar shi kawai sai sunan Almadani, amma babu wani subsidy, babu wani gurbi da gwamnati take bashi wani allowance wanda zai rayu. To yanzu a gida ma Najeriya, kowane irin karatu kake yi, mai kullum malamai suke cewa ku riƙa sa 'ya'yanku suna karatu, idan suka kai wani gaba kuma ku kai su su koyi sana'a. Kuma ku riƙa nuna musu wannan karatun na zamani a Najeriya a yanzu ba fa a yin kuɗi da shi, illa man rahimahullahu, sai da wanda Allah ya mishi rahama. Ba a yin kuɗi da karatun boko a Najeriya yanzu. Duk wanda kaga yayi kuɗin gaggawa da karatun boko a Najeriya, ɗayan biyu ne: ko dai yana da wani a sama ya ɗaga mishi kafa aka sanya shi a wani ofis yana sata, ko kuma bai da kowa, opportunity ya kai shi wurin, ya buɗe ma kanshi hanyar sata, yana samun kuɗin haramu yana gina kanshi da shi. Nawa ake biyan su albashin? Nawa ake biyan su? A aikin gwamnatin ma, duk wanda ka yana da walwala shine wanda yana yin ta kuma yana haɗawa da business da sana'a, sai ya gan shi hankalin shi a kwance. Amma idan ka riƙe ta kaɗai, na rantsi da Allah, a matsiyaci zaka mutu. Sai dai Allah ya rubuta zaka yi arziki, to wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To ashe batun cewa a koyi sana'a, wannan gaskiya ne. Ko da muka yi lakcoci a baya, mahimmancin a riƙa taimakon masu da'awa, ana taimakon su ne. To ka zauna kana da awa.